Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, ina mai son in sanar da ku cewa ina masoya audio Hausa Novel, muna maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV. Cewa za mu sauke duk wani labarin da ke cikin wannan tashar ta Muradin Zuciya TV, tare kuma da wasu labaran ma da bamu kai ga ɗora su a wannan tashar ba. Duk za ku same su a cikin wannan group ɗin da za mu kuma buɗe shi a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga ne domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ni sake maimaitawa: 080 33 48 15 18, 08033481518. A WhatsApp kaɗai za ku same mu da wannan lambar. Idan kuna buƙata sai ku tuntuɓe mu, kuma sana ku sanar da 'yan uwa da abokan arziki domin bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu. Ni Mama Hanifa nike maku fatan alkhairi a koda yaushe. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙullalliya kashi na 19. Don bayan fitowar Alhaji Namadi yake sheka gudu a saman titi tamkar zai tashi sama. Gabaki ɗaya hankalin shi a tashe yake. Tun bayan amsa kiran waya da yayi, abu ɗaya yake tunani: anya kuwa Hussein ɗin shi yana cikin natsuwar shi kuwa? Kada fa a ce gawar yaron shi suka tsinta, bai da rai, amma kuma suke ɓoye mashi. Gate ɗin asibitin ce ya tozali da ita, wanda inda ya fahimci kwatancen da aka yi mashi daidai, to ba shakka nan ne asibitin da aka doka mashi kiran gaugawa. Cikin sauri ya nufi ɓangaren da yake kyautata zaton nan ne inda kuma ake neman nashi. Tura ƙofar ya, bakin shi kuma ɗauke da sallama. Tsaye ya kasa ƙarasa shiga sakamakon kuma Hussein da ya hango gefen wata matashiyar budurwa suna ta fara'a abinsu. Fara'a da Hussein ke yi ce ta tsaya cak sakamakon tozali da ya da mahaifin shi. "Bawan Allah, ka shigo mana," Awali ne ya faɗa. Cike da ƙarfin gwiwa Namadi ɗin ya faɗa ɗakin tare da kuma samun gurin zama. Yana fuskantar Awalin, bayan kuma sun gaisa yake tambayar shi ƙarfin jikin nashi. "To jiki kam alhamdulillahi, yana ta ƙara sauƙi. Yau ma insha Allah an jima za a sallame mu. Shi ya sanya ma na doka maka wannan kiran, domin wancan da kake gani a lokacin da muka samu hatsarin har da shi abin ya haɗa. Bayan samun kama a asibiti, babu irin maganar da ba mu yi ma yaron can ba kan cewa ya sanar da mu inda kuma mahaifan shi suke, ko kuma ya bamu namba a kira, amma yaron can ya ƙeƙashe ƙasa ya ƙi bayarwa. Da yadda muka lura ma da yaron gabaki ɗaya baya son ya koma inda kuke. Ni ne wanda na matsa mashi har ma ya bada lambar ka, don ni na san ma ba daidai bane, da sa ma ba daidai bane rashin sanar da ku da aka yi. Hankulan ku ne kuma za su tashi ba tare da kun san inda yaron naku yake ba." Mamaki ne ya kama Namadi cike da tunanin anya Hussein na cikin hankalin shi kuwa? In ba haka ba ya yi hatsari kuma ya hana gida sani, to wannan wani irin al'amari ne haka? Bayan Allah mun gode da irin kuma taimakon da kuka yi mana, da kuma jajircewa da kuka yi akan yaron mu. Allah ya biya ku. Wannan yaro da kuke gani yan biyu ne, a tare suka fito daga gida, kuma ba ranar da abin da zai faru sai neman su muka yi sama da ƙasa muka rasa. A hali yanzu Hussein Hassan ɗin na gida, na gano shi yanzu, kuma ga Hussein ɗin a tare da ni, cewar Namadi. Allah za ka yi godiya, domin shi ne ya haɗa mu da Husainin da muke kuma jin sa har cikin ranmu. Shi ɗana kowa ne ai, in kuma ka taimaki wani, kai ma Allah zai taimake ka. Awalu ya faɗi haka ɗin. Haka ne Awalu, shi ɗa na kowa ne, kamar yadda muka taimake shi mu ɗin ma muna fatan kuma Allah ya taimaki Aslamiyya a lokacin da ƙarfinmu ko dabarar mu ba za ta taimake mu ba. Inna Yalwa ce ta faɗa haka. Likita ne ya shigo tare da ƙara duba jikin nasu, ganin kuma komai yayi daidai yanda ake so ne ya sanya shi rubuta musu sallama. Ban kwana Namadi da su Inna Yalwa ɗin tare da fuskantar Hussein. "Sako mu tafi gida," Alhaji Namadi ya faɗa. Tamkar bai ji me aka ce da shi ɗin ba, yayi da ƙilele. Sai da mahaifin nashi ne sake maimaita mashi maganar. Ɗago kan shi ya tare da furta, "Za ni tafi Abba, amma kuma zan roƙi wata alfarma a gurin ku." Hussein ne ya faɗa cikin sanyin murya. Marmashi Namadi tare da girgiza kai, "Ina jin ka." "Dama Abba, ina so ne a ɗaura aure na da na Aslamiyya kafin mu koma gida." Ruwan Ruwan da Inna Ladiyo ta fara sha ne ya sarƙe ta, babu shiri ta dawo da shi. A wanda Ladiyo ko cike da zallar mamaki, duka kallon yaron ma jin abin da yake faɗa suke. A ɗaura maka aure da ita kaza ce ko kuma ɗiyar roba da aurenta bai da wata wahalar da kuma har za a ɗaura shi yanzu. Aure sai ka ce kuma bikin ɗiyar roba? Inna Ladiyo ce ta faɗa a hassale. Ke ma kya faɗa, ni tuni na fuskanci ma take-taken yaron nan, na san zai za a rina ni, wai an saci zanin mahaukaciya. Inna Ladiyo ta ƙarasa magana tare da kallon Auwalu da kuma har yanzu ya kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Ko dai mafarkin da yake yi ne duk gaskiya ne? In ko mafarkin shi gaskiya ne, tabbas suna cikin gagarumar matsala wadda kuma shi kanshi bai hango ƙarshen ta ba, sai dai Allah ya kyauta kawai. Hussein, anya ko kana kanka ɗaya kuwa? Shikenan daga mutane kuma sun taimake ka, sai ka ce yarinyar su kake so, ko kunya ma babu a gaban su kake faɗar haka? Ko dai kwakwalwarka ta fara samun matsala ne? Ni ƙwaƙwalwa ta lafiyar ta kalau Abba, ina faɗa abin da ke cikin zuciyata ne. In dai ana son farin ciki na da kuma walwalata, to a aura mini Aslamiyya. In kuwa aka kiya, zan iya rasa raina. Daddy, a taimaka a ɗaura mani shi in dai ana son ganin farin ciki na da walwalata. Aslamiyya ce ta faɗa haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku. Aslamiyya, ke ce ke faɗar haka a gaban idanunmu, babu kunya a tattare da ke? Me kika sha ne? Inna wata ƙarasa magana tare kuma da riƙe haɓa. Ina tunanin abin da yaron nan ke faɗa shi ya ɓata ta shi ma. Yo in ba haka ba, a ce wai diyar nan babu kunya ta dubi tsabar idanunmu ta ce wai a aura mata wani. Inna Ladiyo ce ta faɗa a harzuƙe. Ko me dai za ku faɗa sai dai ku faɗa ɗan, amma na gama magana, a ɗaura mana aure ko kuma in bi shi mu gudu tare. Aisha, kin mutu kin bar mu da kuma masifa, yau mun gamu da gantalalliyar yarinya. Inna Yalwa ce ta ƙarasa magana tana mai kuma fashewa da kuka. Inna, dan Allah ku yi haƙuri, wannan ba maganar da za mu yi a asibiti ba ce. Na roƙe ku da ku tashi mu je gida, a can sai kuma mu ƙarasa maganar. Alhaji, kai ma ku biyo mu kai da Hussein ɗin domin ƙarƙare wannan maganar a gida. Ɗaya bayan ɗaya suka rinka ficewa. Likita Luba kaɗai ce aka bari cikin ɗakin, sai faman tuƙuƙi zuciyarta ke yi mata. Maganganun da Awali ya datsa mata suna yi mata tariyar baya. Ke wace irin mara tunani da kuma hankali ce? Ashe baki da wayo da hankali ban sani ba. A gaban ido na kike kiran matata da karuwa, kuma kina aibanta ta. Ko da matata ta bar duniya, zan iya kuma yin komai domin ita. Hatta ke ina iya kuma rubuta maki saki uku yanzu nan, ba sai ma an jima ba. Da haka ki kiyaye bakinki. Fuskar ta ta shafa tare da furta, ni zai mara a gaban mutane tare da gaya mana wai duk wata magana da ta zo ma a bakin shi. Mu je zuwa kawai. Ta ƙarasa magana tare da ficewa daga ɗakin domin ta san ƙaramin aikin Awal ne ma ya tafi su barta a cikin asibitin. Motar Namadi Awal ya shiga shi da Hussein ɗin, sai kuma Aslamiyya. Inna Yalwa ce ta samu kuɗi ta rage Ladiyo. Ya rage Ladiyo da Luba ba su samu ba. Gani haka yasa Awal fitowa, iyayen shi suka kuma shiga, shi kuma shi da Luba ɗin da suka shiga motar haya. Ko da suka ƙarasa cikin gidan, duk sun yi jugum jugum, kowa da abin da yake sakawa a cikin ran shi. Awali ne ya katse shirinta ta hanyar kuma yin magana. Shiru ba ta kamace mu ba, ya kamata mu tattauna abin da zai fishe mu, domin ni har yanzu magani nake yi kamar a mafarki. Ba mafarki ba ne Auwalu, da gaske ne. Shawara ta ita ce mu ɗaura wa yaran nan aure tun da dai suna ƙaunar junansu. Wani bincike da kuma sauran al'amura, tun da dai akwai sanayya tsakaninka da mahaifinsu, duk mu ajiye shi a gefe ɗaya. Inna Ladiyo ce ta faɗa haka. Ni ba za a aura mani da ba za a auren man da jika ba, ba aure kamar kuma na wata ɗiyar roba. Yaushe suka haɗu da kuma har za a fara maganar aure? San ban lamince da wannan auren ba. Inna Ladiyo ta faɗa haka. Ko baki lamince ba, sai an yi shi. In kuma kika matsa za ki mutu sannan kuma a ɗaura auren. Aslamiyya ce ta faɗa mata haka. Na shiga uku, za ni mutu fa kika ce. Wallahi na amince a ɗaura auren nan. Maza kirawo duk wani ma mai haƙƙi ka sanar da shi Awwalu. Inna Ladiyo ta ƙarasa magana a rikice. Na roƙe ka da ka kuma nema mani auren Aslamiyya.
Ba ni iya rayuwa sai tare da ita. In ban same ta ba, mutuwa zan yi. Ba ni so in saba maku. Ba na son in saba maku ta hanyar ɗauke Aslamiyya mu gudu. Na fi so a yi auren mu cikin farin ciki da kuma walwala. Hussein ya ƙarasa magana yana rusa kuka, tamkar zai shiɗe. Idanun shi ne suka kakkafe, sai kuma gani suka yi ya sulale. Salati da sallallami suka hauyi cikin zallar tashin hankali, suka ɗebo ruwa tare da shashafa mashi. Doguwar ajiyar zuciya ya sauke tare kuma da fara bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Hankalin Alhaji Namadi ya tashi matuƙa, domin da farko ya ɗauka abin duk shiriritar Hussein ce. Amma yanzu ya shaida in dai ba a ɗaura masa aure da Aslamiya ba, yana gab da rasa yaron nashi. Ba za ka mutu ba, insha Allahu. Zan yi duk mai yiwuwa ganin kuma ka samu lafiya ta hanyar aura maka Aslamiya. Alhaji Namadi ne ya ƙarasa maganar. Awalu, ka dibi girman Allah, ka amince ma yaro na auren yarinyar ka. Kasancewar kuma mun san juna ni da kai ta hanyar kasuwanci da muke yi ya sanya bani da kuma haufi a kanka. Ni na san za ka iya yi mani wannan alfarmar. Shi aure ai nufin Allah ne, musamman ma wannan auren da ya zo a bazata. Awali, mu amince ma auren nan, duba da kuma yadda yarinyar nan ke son shi. In baka manta ba, Aslamiya ko saurayi ma bata taɓa kulawa ba. Da mun kora ta ba ta fita, eh kuma ta fitar ma korar saurayin take. Amma ka ga yau wannan kullallen al'amarin ya faru, ka san kuma Allah ne kaɗai ya san fa'idar da ke cikinsa. Ina Yalwa ce ta faɗa haka ɗin. Na amince mishi aurenta, amma kuma sai na sanar da dangina da kuma dangin mahaifiyarta. Ina ga mu bar auren nan sai ranar Juma'a mai zuwa, wato nan da kwana 7. Allah mun gode maka, tabbas wannan abin farin ciki ne matuƙa da ya samu. Allah ya kai mu lokacin. Awali, na gode da wannan sadaukarwar da kai mana. Ubangiji ya biya ka ya kuma ya baka ladar zumunci. Awali ya amsa da amin ya Allah. Hussein kuwa shi jin shi ma yake yi kamar an tsoma shi a aljanna. Ji yake yi kamar ya jawo Juma'ar gabaki ɗaya. Sallama Namadi da Awali suka kuma ɗauki hanyar gida. Awali, kaga ikon Allah ko? Shi aure fa lokaci ne gare shi, shi ya sanya aka ce komi lokaci ne. Ka kuma duba ka ga yadda a cikin kwana ɗaya Ubangiji ya yi aikin shi. Ke dai bari Yalwa, ai ni na zubar da makamaina domin in rabo ya rantse ba wuya ya kashe ka sannan kuma a yi auren. Inna Ladiyo ce ta faɗa haka. Ja'irar yarinya, kin yi zaune kina wani kallon mu. Mun dai kusa hutawa, ki je can gidan mijin naki kowa ma ya huta. Turo baki Aslamiyya ɗin ta tare da hararar Inna Yalwa. Duk ki yi ki gama, ko da kuma mahaifiyarki ta rasu ne babu abin da za a fasa. Ke hatta ma zaman zuru sai mun yi maki gidan mijin naki. Mu ne za mu zauna gidanki ni da Ladiyo. Don haka ma ki shirya, kin ji ko? Tun tsirewa da dariya Islamiyya ɗin ta yi tare da kallon Inna Yalwa. Duk tsohuwar da ta yi gigin bi na gidana da kafafunta za ta dawo, ba ma sai an ce da ita ta dawo ba. Ko mi dai zaki ce sai mun zauna gidankin dai ɗin nan. Ladiyo ta faɗa. Ga fili to ga mai doki. Asalamiya ta faɗa tare da shigewa ɗakin nata. Awalu, maza ka sanar da duk mai haƙƙi wannan auren, cewar Inna Yalwa. Nan fa Alwalu ya shiga sanar da 'yan uwa da abokan arziki auren Aslamiya nan da kwana 7. Luba kuwa tamkar ta fashe tsabar bakin ciki, bata so Aslamiya za ta yi aure ba. Ta so a ce ta shiga duniya ta lalace ta yadda kuma babu wanda zai yi alfahari da ita. Kamar daga sama su Maimunatu suka ga mijinsu ya shigo shi da Hussein. Duk wata damuwa da bakin cikin da Maimuna ke ciki ji ta yi ya yayi sakamakon kuma ganin ɗanta da ta yi. Hindu kuwa duk ta fi su murna ma, domin yadda Hindu ke son yaron kaɗai sai ka ɗauka ma cewa ita ce ta haife su. Duk tambayar da suke mashi ta ina ya ga Hussein ɗin, amma ya ƙi tankawa. Sai ma sanar ya musu bari, sai ma ce masu yayi bari idan gari ya waye zai labarta musu duk inda duk ma yanda aka yi. Ba dan sun so ba haka kowa ya kwanta, inda Islamiyya a ɗakin Hindu ta kwana. Daren ranar Maimuna ba ta yi barci ba, tana ta tufka da warwara ta inda kuma za ta tarwatsa wannan auren da aka yi ma Hassan. Ok, Rumana ce ta kwana ɗakin Hindu. Asuba na yi Namadi ya haɗa kansu Hassan suka kuma wuce masallaci. Kamar yadda al'adar gidan take, sai ƙarfe 7 ake kalaci. Bayan kuma sun gama ne mijin nasu ya buƙaci da su bashi aron hankulansu.
Tare da fara jawabi, na zaɓi mu yi wannan maganan ne a daidai wannan lokacin ta yadda za ku fahimci me nake faɗa. Komai kuka gani a rayuwa muƙaddari ne daga Allah. Don haka kada ma ku yi jayayya da ikon Allah, ku yi mani kyakkyawar fahimta. Nan ya kwashe kaf abin da ya faru ya sanar da su. A zuciya Maimunatin ta miƙe tare da nuna Namadi da yatsa. Ƙarya ne, in zauna kana wasa da hankali na Namadi. Wannan shiryayyen auren da ka ƙulla duk sai na kwance su. In ma wata muguwar manufa ce da ƙaranka, Allah ya fi ka. Ko da zan rasa raina ne sai na tarwatsa wannan auren. Ta ƙarasa magana cikin ɗaga muryarta. A zuciye Namadi ɗin ya miƙe tare da furta, Maimuna, ni kike kira da mai muguwar manufa akan yarana da na haifa? Yau har ta ma kai mu ga kina wai zagi na da mugayen kalamai a gaban idon yaranmu. Alhaji Namadi ne ya ƙarasa maganar, ran kuma a matuƙar ɓace. Na faɗa kuma zan ƙara faɗa, wannan auren kai ne mai haɗa su kuma ka ba kai ne mai haɗa su kuma ka ba da umarni tare da shiryawa. Tun da nake ban taɓa ganin inda aka yi aure a haka ba. Tamkar auren almara, sai dai ka je ka fita ka dawo ka ce wai wani kaza da kaza. Na gaji Namadi, dole ne a yi duk mai ma yiwuwa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi.